Bismillahir Rahmanir Rahim. Cakwakiya kashi na 19. Tanimu ya ci gaba da cewa, abokanan karatuna ganin sun girma min yasa ba sa shiga sabgata, kowa haka gabansa yake yi. Su ma muna nan yallaɓai ya nema musu makarantar da za su fara zuwa. Nura shi Kaduna aka kai shi Police College, yayin da Hadi ya samu gurbi a Sa'adatu Rimi. Tunda muka fara zuwa makaranta, babu abin da nake fahimta. Zuwan kashe ka da turanci ban sani ba. Sai dai idan malami ya shigo in zura masa ido kamar ina fahimta abin da yake koyarwa. Haka muka zo yin jarabawa. Ai tashin farko na sha kai. Muna da yawa waɗanda aka kora sakamakon rashin mai da hankali da ba ma yi. Gani irin kuɗin da yallaɓai yake binjima mu, yasa na ja bakina na tsuke, ban gaya masa cewa an kore ni ba. Duba da irin canjin rayuwar da na samu. Hatta Nura da muke kwana ɗaki ɗaya, ban gaya masa ba. Gari na wayewa, zan yi wanka na shirya kamar mai shirin zuwa makaranta. Idan na fita, sai dai in fita zaga gari ina yawo. A haka na haɗu da wani abokina mai suna Yemi. Yemi ba musulmi bane ba, amma yana ɗan jin Hausa. Haka muka ci gaba da abotanmu, har na fara sabo da 'yan gidansu, duk da ba sa wani sakin jiki da ni. Sai na shafe sama da shekaru a Kano, yallaɓai bai san wani da nake toyawa ba. Na yi fari na yi ƙiba, wanda ya san ni a da ba zai ci ni bane ba. Saboda yanda na murje na yi kyau, na ƙara wayewa ina shiga irin ta 'yan birni. Lokaci-lokaci, nakan ziyarci garinmu idan zan taho 19 ta arziki suke haɗo min, ni da yallaɓai su ce in kawai iyalaina da ke Maidile, cewar Tanimu. Tas na kwashe komai na gaya wa Yemi abin da ya kawo ni garin Kano da halin da nake ciki na daina zuwa makaranta. Yemi wata shawara ya kawo min, da farko ban amince ba, sai daga baya, saboda ya nuna min idan na koma garin ban san komai a fannin lafiya ba, za su maida ni wani sakare ko su kyamace ni. Shawara kuwa ita ce, ya ce zai ce wa babansa ina son koyi harkar abin da ya shafi fannin lafiya, idan ya sako wani ɗan kuɗi ne sai in biya babansa, tunda ya ce wata mata ta taɓa yin haka. Tanimu ne ya ɗago da kai ya ce, yallaɓai, don Allah a taimaka min da ruwan sha sai in ci gaba da bayani. Ba musu aka miƙo wa Tanimu fiye wata. Ya shinye sannan ya ci gaba da cewa, mahaifin Yemi mai suna Victor, kira na yi na ƙare masa bayani, mutum ne mai son kuɗin gaske, kemis gare shi yana sai da magunguna. Cewa yi sai da in bashi 50,000, sannan zan dinga zuwa shagonsa, ina koyon yadda ake bada magunguna da allurai. Magance masa ne da ƙyar muka tsaya akan 25,000. Sannan a hankali haka na dinga zuwa gurin Victor, ina zama a kemis ɗinsa. Duk magungunan da za a zo siya akan idona ne. Da haka da haka har na fara bayarwa ni ma. Sannan a hankali na san yadda ake allura na fara koya. Kwatsam ba zato ba tsammani aka yi zaɓe bisa tsautsayi, kansilan bai yi nasara ba. Hakan shi ta fara sa tallafin da yake mana yi ƙasa. Daga baya ma ya ce ba shi da halin da zai ci gaba ɗaukar nauyinmu, sai da iyayenmu su ci gaba da biyan kuɗin makarantarmu. Lokacin bai fi wata 6 ya rage mu gama karatu ba. Nura da Hadi Bilaki suke karatunsu. Ganin sun zo gangara ya sa suka koma ƙauye suka sai da ɗan abin da suke da shi. Suka dawo da mu kammala karatunsu. Ni kuma ƙin komawa ne, ganin na abinci ma na neman ya gagare ni. Shi ne yasa ba shiri na koma ƙauye na ce musu na kammala karatuna na aikin likitanci. Murna gurin 'yan garin ba ta misaltuwa. Bayan wani lokaci su Nura suka kammala karatunsu. Hadi tashi suka daga ƙauyenmu, suka koma wani ƙauye da ke bayan garinmu. Nura shi kuma ɗaukar mahaifiyarsa ya koma da ita Kaduna, a can aka tura shi gurin aiki. In ji Tanimu. Haka na dinga ƙwambo a garinmu, ko kyakkyawan magana ba na iya sakin jiki ne da 'yan ƙauyenmu. 'Yan mata kuwa ka suka dinga kawo min kansu. Kowace burinta in ce ina son ta. Gaba ɗaya cikin garinmu na fita zakka. Kallon babban likita suke min, musamman da idan na yi magana za ji na ɗan watso kalmar turanci wacce na koya daga bakin Victor, waɗanda nake ji yana yawaita faɗan su. Ba ni da makama ko kaɗan, saboda ba ni da wata sana'a da nake yi. Shi ya sa ma na yi tunanin sai da gonar gado na ta gun mahaifina ko na samu jarin da zan siyo magunguna, ni ma na buɗe nawa kemis ɗin. Hakan kuwa ne na buɗe kemis a cikin gidanmu, cikin sa kasuwa ta buɗe min, domin wasu ma domin su zo su yi magana da ni ko kuma domin su samu damar ƙare min kallo. Saboda ko a hanya na haɗu da mutum da yi min magana ko wayansa ba na yi. Kai tsofaffin abokanai na ma da suka ji labarin na dawo har gida suka zo min sani da zuwa, amma nunawa ne ma kamar dama ban taɓa sanin su ba. Suna fara min magana zan yi ta haɗa 'yan watsatsalin turanci na, ni a zuwan ba na jin Hausa. Ganin hakan yasa duk ƙauyenmu suka fara shakka ta. Kowa tsoron ya musa magana ta yake yi. Amma fa duk wannan fifikar da nake yi ko da wasa ban taɓa kuskuren zuwa shagon Musa mai kemis ba. Saboda shi ya yi karatu, ya san me yake yi. Ina ganin idan na je gurinsa zai iya ƙure ni ko ya gano karatun bogin da na yi. Tanimu ke ta zayyano wannan bayani. DPO ne ƙara yau Tanimu kallo sa ne ce, lalle kai Tanimu ka iya drama. Na tabbata da zaka shiga wasan kwaikwayo sai ka zama babban jarumi. Mu je muna jin ka. Tanimu ɗan goge kuma fuskar sa sannan ya ci gaba da cewa, ko da na buɗe kemis ina samun kasuwa daidai gwargwado.
Kuma Allah ya ara min rana, ban taɓa samun matsala ba ga duk wanda na bawa magani, saboda Victor ya yi ƙoƙari wajen nuna min magunguna masu kyau da samun warkarwa. Ban sami yadda nake so ba har sai da Allah ya ɗauki ran Dr. Musa, wato sai Dr. Musa ya mutu sai na zama babban likita a garin ɓangaren hayi. Saboda daga baya wasu daga cikin 'yan garinmu haushina suka fara ji, ganin irin girman kan da nake nuna musu. Shi sa suka daina zuwa wurina, suna zuwa shagon Musa likita. Tanimu ya ci gaba da cewa, kasuwata na dinga ci babu babbaka, ina takun isa inda na ga dama, akan dole 'yan ƙauyenmu suka ci gaba da girmama ni, suna ƙara bani babban matsayi. Kaf faɗin garin mai gari ne kawai yake sa ni nayi, ya hana ni na hannu, sai kuma mahaifiyata. Ana cikin haka ne wannan annobar ta shigo. A cikin wannan yanayi ne muka yi baƙi suka sauka a gidan mai gari. Sun zo suna mura da tari, ni kuma na ji an ce alamun cutar corona akwai mura da tari sai sarƙewar numfashi. Shine na rarraba hikimata ko Allah zai sa a dace. Kuma na yi haka ne saboda kan mutanen ƙauyenmu su gazawa ta su daina girmama ni ko su rage hidimar da suke min, tunda wasu har wankin kaya suke min da goge takalmi. Tanimu gyara zaman sa ya ci gaba da cewa, to akwai 'yan hidimomi da na yi nake son gwada su akan baƙin nan da mai gari, amma fir suka ƙi amincewa. Shi kanshi mai garin a yadda na fahimta tawaye yake son ya yi min. Ganin kan takura su yi saurin fuskanto ni ya sa na ƙyale su. To bayan tafiyarsu da kwana 2, na ji labarin ɗan Asabe shine rage wa baƙin nan hanya har ya kai su gidan mai gari. Shine na je domin in yi bajinta, na tafi da kayayyakin aiki na. To shine na riski kiran ku da kuma mai gari. Don Allah kuma rai ku yi haƙuri, sharrin sheɗan ne. Ajiyar zuciya Alhaji Habibu ya sauke. Yana ƙara ƙarewa Tanimu kallo sannan ya ce, Tanimu, yanzu kai duk wannan kayan haukan da ka haɗa, baka tsoron ka je ɗan mutane ya mutu a hannunka? Gaskiya ka yi babban kuskure. Kuma a cikin maganar nan bai kamata ka ce sheɗan ba ne ba, da kai ma ka sanya son zuciya a cikin al'amuranka. DPO ne ya fara magana. Tanimu, ka aikata babban kuskure, kuma dole ne hukuma ta hukunta ka. Yanzu idan ka ce kar mu kai ka gaba, muka sake ka, muka san abin da za ku kulla a gaba, muka san me za ka faɗa a 'yan garinku idan ka koma, dole ne mu miƙa ka kotu ta yanke maka hukunci daidai da abin da ka aikata. Kuma za mu san da mai garin garinku halin da ake ciki. Amma idan muka sake ka, mun ba masu laifi irin naka dama su yi ta aikata laifin yadda suke so. Da haka wannan izina ne ga masu shiga aikin ma'aikata da ba nasu ba. Kai CP Sani, ku zo ku mai da shi kafin mu yi rufanin ɗinsa zuwa kotu. DPO ya ba su umarni. Tanimu kuka yake hadda hawa yana ƙoƙarin a taimaka masa kar kai shi kotu. Alhaji Habibu ya so ya sa baki a sake shi, amma nazarin da yi ya kamata a hukunta shi don ba ƙaramin laifi ya aikata ba. Kusan wasa ya da rayukan al'umma fa. DPO ne ya dakatar da Tanimu sannan ya ce, Tanimu, zan sa ka raka yarana gidan shi wannan Victor ɗin wanda ka ce shi ne koya maka sai da magunguna. Shi ma ba za mu bar shi a baya ba sai ya fuskanci fushin hukuma. DPO na kammalawa ya sa ka ta sake Tanimu cikin sel aka rufe. Salama Alhaji Habibu ya yi masa, kai tsaye gidan Hajiya Iya ya wuce. Kamar kullum tana zaune a katafaren falonta, hannunta riƙe da carbi tana ja. Da fara ya ƙarasa cikin falon har ƙasa ya tsuguna ya gaida mahaifiyar tasa. Cikin jin daɗi Hajiya Iya take amsawa. Tana sa masa albarka. Cikin ƙanƙanin lokaci sanse suka ci gaban Alhaji Habibu da kayan shaye-shaye. Alhaji Habibu cikin girmamawa ya fara yi mahaifiyarsa bayani. Hajiya Iya, ba mu jima da dawowa daga ƙauyen gangaren hayi ba. Mun ji an tawo da yaron nan da kika kwatanta min shi. Kuma har yayi mana bayani tas da irin taɓarzar da yake aikatawa. Lokacin da muka je dama akan aikin shirman nashi muka same shi yana yi. Gaskiya Allah ya rufe asiri Hajiya Iya. Kin ceto mutanen garin nan daga cikin wani yanayi. Hannuwa Hajiya Iya ta daga sama tana faɗin, kai alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi Habibu da aka kama yaron nan mara ɗa'a. Amma baka san wani abu Habibu. Hajiya Iya ta faɗa tana kallon Alhaji Habibu. Cikin kula ya amsa, sai kin faɗa Hajiya Iya. Abu ɗaya nake so kuma, in ji Hajiya Iya. Wani abu ne haka Hajiya Iya? Faɗi shi ko menene? Cewa Alhaji Habibu cikin zumuɗi. Habibu, yaron nan akwai wasu abubuwa da ya haɗa. Lokacin da muna garin nan, ya ce zai mana amfani da su, wai korona gare mu. To so nake a nemo su duka. Don Allah shi ma yaron nan a yi masa haka kafin a kai shi kotun. Ja'iri, har cewa a yi mana saracin tafarnuwa da citta. Alhaji Habibu ya murmushi sannan ya ce, haba Hajiya Iya, ai ba za biye ta tashi ba, sai mu zama ɗaya mu da shi. Kin san kotu tafi ƙarfin kowa, za ta hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Allah ya ƙara kiyaye gaba. Amma dai Hajiya Iya nan gaba, ai ba ki ƙara tafiya ke kaɗai ba ko? Ya ƙara shi magana cikin zolaya. Dariya Hajiya Iya ta ce, wane ne rufa min asiri, ai dan ba ƙara. Ko nan da shekara ne na yadda in ka shirya ka kai ni, ko direba ya kai ni, amma wannan jalala ba da ni ba. Dariya sosai Alhaji Habibu yake wa Hajiya Iya. Sannan Hajiya Iya ta ƙara da cewa, amma fa wannan ja'irin yaron so ya kashe mu. Yaron nan da ka ɗauko mai suna Yusuf shine mana dabara ya kubuto da mu.
Dariya Alhaji Habibu yake yi, sannan suka ci gaba da hira. Da ƙarshe mata sallama ya wuce gidansa. Da shigarsa gida yana fitowa daga mota, Ladidi ya ci karo da ita a rarraba a cikin fulawoyi. Fuska ta shaɓe-shaɓe da hawaye. Tambayar ta Alhaji Habibu yayi, aku ta ƙara rushewa da kuka. Umarni ya bata ta biyo shi falo. Yana tafa zungui-zungui, Ladidi na biye da shi har suka shiga kamar koyaushe. Duk suna zaune a falo. Suna ganin Ladidi kowa ya watsa mata muguwar harara. Gefe ta samu ta tsugunna. Bayan da sun yi wa Alhaji Habibu barka da zuwa, ya fara magana. Me kuka yi wa Ladidi ne? Naga tana cikin damuwa. Wai me ke faruwa ne a cikin gidan nan jiya? Na ji kuna wasu maganganu. Me kuke ciki ne? Mami ce ta zayyana wa Alhaji Habibu duk abin da ke faruwa. Jinjina kai yana kallon Ladidin da take ta zub da hawaye cikin kuka ta ce, "Wallahi ƙarya yaran nan suka mu, wallahi duk shari ne." Sai ta ƙara fashewa da kuka. Numfasa Alhaji Habibu ya sanne ce, "Ya isa haka, bana son cece ku ce haka. Ku dai ba ƙananan yara ba ne ba da za ku zauna kuna jan magana ɗaya. Ladidi dai ba muke tare da ita ba, da haka bai kamata tashi ɗaya mu je za mu yake ci ta mu kore ta ba. Ke Ladidi, ki dinga iya bakinki kuma ki kama girmanki, ki dinga sanin abubuwan da za ki dinga furtawa. Na kashe magana daga yanzu kan ƙara jin wasu maganganu na yawo a cikin gidan nan. Ko kuma ku yi haƙuri, komai ya wuce. Ubangiji ma muna masa laifi kuma ya karɓi tuban mu, da haka kowa ya yi haƙuri." Sumi sumi Ladidin ta tashi kafin ta fita sai ta ƙara ba su mami haƙuri. Bayan fitar ta, Alhaji Habibu ya kalle su cikin zolaya ya ce, "Na ga kun tsuke fuska mana, boki shi kuke yi ne? Na ga da hankalinku ya tashi. To idan ni ne ma ku shirya, akwai wata yarinya da na samu ba ta fi 15 ba, na yaba da hankalinta, zan auro ta in kawo ta." Ya ƙarasa magana yana kallon su domin ji me za su faɗa. Kamar haɗin baki suka ba shi amsa. "To Alhaji, ka auro ta mana, mu mai nama a ciki." Suna gama magana kowace ta miƙe alaman za ta tafi. Da dariya ya ce, "A da wasa nake muku, ku dawo mu ci gaba da hira. Dama na kun ɗau zafi da maganar Ladidi ne." A kunyace, kowaccen su ta nemi guri ta zauna, suka ci gaba da hira cikin nishaɗi. Lokacin da Ladidi ta koma sashen su, su ta rasu da ta samu suna hira. Cikin sakin fuska ta yi musu sallama, haɗi da barka da gida, domin tun lokacin zuwan su ba, alƙadarin Ladidi ya kare, haɗin shakkar su ta Rasulu take yi. San ba ta da wata fawa yanzu har za ta wani mulke su. Washe gari, yaran DPO ne suka shirya aka ta sake Tanimu tiryan tiryan har gidan Victor aka kamo shi. Tare aka haɗa su da Tanimu aka rufe. Da farko, Victor cewa yi bai san Tanimu ba, sai da ya ji matsasa ne yau police ƙarin bayani. Bayan wasu kwanaki, duk abin da yake faruwa sai da aka sanar da mai garin gangaren hayi, har da za a zauna a kotu duk an yi masa bayani. Hakan ne ta sa mai gari shi da limamin garin suka ƙudiri niyyar zuwa su ga irin hukuncin da za a yanke wa Tanimu. Rana ba ta ƙarya, kotu ta cika makil, kusa rabin ta 'yan ƙauyen gangaren hayi ne. Bayan gabatar da masu laifi da laifin da suka aikata, alƙali yanke musu hukuncin zaman gidan yari na shekara guda ba tare da zaɓin tara ba, da aiki mai wahalar gaske. Sannan alƙali ya za kunnuwansu akan duk wanda ya kuma maimaita laifin da aka kawo su da shi, zai yanke musu hukunci mai tsanani fiye da wannan. Haka aka ta su Tanimu, mahaifiyarsa sai share ƙwalla take yi. Bayan kwana 2, Yusuf ne ya shiryo takanas ya zo gidan Alhaji Habibu. Kasancewa sun yi waya da Alhaji Habibu ya buƙaci ganinsa. Yusuf sakin baki da hanci yayi, yana kallon yadda dukiya ta samu sauƙi da ya kwanci a gidan Alhaji Habibu. Kira ji ana kwala masa, da sauri ya ƙarasa cikin falon baƙi. Nan da aka yi Yusuf. Gaisuwar mutunci suka yi da Alhaji Habibu. Kafin wani lokaci aka ci gaban Yusuf da lemukan kwali. Alhaji Habibu ne ya fara tambayar sa. "Malam Yusuf, na san dai Kurna ita ce unguwarka. Shin ko kana da aikin yi?" Yusuf cikin zaƙuwa ya ce, "Eh to, sana'ar da burutu nake yi. Don benci nake ajiyewa. Ina saro mai galan 1 zuwa 2 ina saidawa. Saboda ni ne babba a gidanmu kuma mahaifina ya rasu. Allah ya ji kansa da rahama." Alhaji Habibun ya faɗa, sai kuma ya ci gaba da cewa, "Menene matakin karatunka?" "Ni a diploma na tsaya, ban yi wani karatu mai zurfi ba," in ji Yusuf. Zaɓi biyu Alhaji Habibu ya bashi, ya ƙara masa jari ko ya ɗauke shi aiki a kamfaninsa. Yusuf bai yi jinkiri ba, ya amince da aiki a kamfanin Alhaji Habibu, ya shiga zabga masa addu'a kamar babu gobe. Sun ɗan taɓa fira, daga ƙarshe suka yi sallama, Yusuf ya tafi gida. Da kaga yanayinsa ka san yana cikin nishaɗi. Bayan wata 2, ranar wata Asabar Alhaji Habibu ya je da Hajiya Iya, suna cikin hira wata baƙon lamba ta shigo wayarsa. Hatta kusa tsinkewa ya ɗauka da sallama. "Assalamu alaikum." Daga ɗaya ɓangaren aka amsa da, "Wa alaikum salam Habibu ɗana, Kabiru ne yake magana." Cikin rashin fahimta Alhaji Habibu ya ce, "Ban gane waye Kabiru ba. Baba, ko akasi aka samu ne?" "Haba Habibu, babu wani akasi da aka samu. Bari ne maka gwari-gwari. Mun ke ɗan tsoho da muka haɗu da Hadizatu a cikin mota, haka sauke ni ka bani abin arziki."
Cikin sakin fuska Alhaji Habibu ya ce, "Baba, dama kai ne? Wallahi ban zata ba. Da na ji shiru ko su ɗaya baka taɓa nema na ba. Baba, ya bayan saduwa?" Sai alheri Habibu, ina Hadizatu? Da bugowa ne in mata albishir, na dai samu matar aure, rana ita yau ɗaurin aure, in ji ɗan tsoho. Masha Allahu, Allah ya sa a yi da mu. Insha Allah zan halarci ɗaurin auren kuwa. Ai ina gidanta ma, bari na bata ku gaisa. Alhaji Habibu miƙa Hajiya Iya wayaye. Da farko bata fahimci wane ne ba, sai da suka fara gaisawa ta ɗau muryar ɗan tsoho mai buhu. Allah ya sanya alkhairi ta yi masa. Fa ta shaida masa zuwanta, domin ta ce masa za ta biyo Habibu su je tare. Sun ɗan jima suna waya, Hajiya Iya sai tsiya take yi masa. Da ƙarshe suka yi sallama. Bayan sun gama waya, Hajiya Iya ta ce wa Alhaji Habibu, "Habibu, idan zaka je ɗaurin auren nan, zan bi ka mu tafi in yi musu Allah ya sanya alheri." Ba damuwa Hajiya Iya. Kin ga daga nan sai na kai ki Gana ki gaisa da su ko? Cikin jin daɗi Hajiya Iya ta ce, "Haka ne Habibu, ka kyauta, Allah ya maka albarka." Murmushi Alhaji Habibu ya ce, "Amin ya rabba Hajiya Iya, ni bari na wuce sai mun yi waya." Sallama suka yi, Alhaji Habibu ya tafi. Hajiya Iya ta kwalawa Hansai kira. Tana ƙarasowa Hajiya Iya ta bata umarni da dama mata kunun tsamiya. Cikin zuciya Hansai ta ce, "To fa Hajiya Iya, an dawo sarkin sa aiki. Kwana 2 mun mutane da baki nan." Ran ɗaurin auren ɗan tsoho, su Hajiya Iya sun shirya tsaf da Alhaji Habibu, sai Khalid da Amir. Kaya suka haɗa ɗan tsoho 19 ta arziki, har da su kayan abinci. Hajiya Iya ta sa Alhaji Habibu ya haɗa ɗan tsoho da su. Tafiya suke suna bin kwatancen da ɗan tsoho ya musu, sannan a hankali ya suka ƙarasa. Ɗan autan ɗan tsoho mai suna Huzaifa shine ya je ya taho da su. Zuwan suke da wuya ka ɗaura auren ɗan tsoho da amaryarsa Mariya. Mariya dattijuwa ce, mijinta mutuwa yayi da jimawa. Ta zo bikin ɗan yayanta suka haɗu da ɗan tsoho. Da yake yayin nata abokin ɗan tsoho ne. Ɗan tsoho saboda murna fashewa yayi da kuka. Gani irin abin arzikin da su Hajiya Iya suka kawo masa. Ya yi godiya har ya rasa kalmar da zai gode musu da ita. Bayan sallah azhar suka yi wa ɗan tsoho sallama suka ɗauki hanyar Rigana. Tafiya suka yi mai nisa sannan suka shiga cikin garin Rigana. ‘Yan uwa da abokanan arziki sai murna suke da ganin Hajiya Iya. Ina ka saka ina ka ajiye, haka suka dinga yi wa Hajiya Iya. Kafin kwabo an cika gaban Hajiya Iya da abinciccika kala-kala. Dama kuma ba baƙon abu ba ne ba a wurin mutanen Rigana. Suna da karamci da karrama baƙi, wannan shaidar su ce. Sai da Alhaji Habibu ya ce kat sannan ya tambayi Hajiya Iya ko kwana nawa za ta yi? Sati guda ta ɗauka. Da haka suka yi sallama da ita. Ya ɗauko abin alheri ya rarraba wa dangi sannan ya shiga mota shi da su Khalid suka wuce Kano. Kamar yadda Hajiya Iya ta buƙaci sati guda za ta yi a Rigana, hakan ne ya faru. Ranar ta cika sati guda, Alhaji Habibu ya sa direba ya ɗauke shi suka tafi Rigana. Sai yamma maliki suka dawo. Suna shiga haraba gidan. Hajiya Iya ta ci karo da takalman mutane birjik. Da mamaki ta kalli Alhaji Habibu ta ce, "Habibu, ka ga abin da na gani kuwa? Ji fa takalma da yawa, ko yaran ne suka kawo min ziyara?" To wataƙila dai Hajiya Iya. Shiga dai mu je mu gani, ƙila su ne. Alhaji Habibun ya faɗa. Su Hajiya Iya na shiga falon, da mamaki ta tsaya tana ƙarewa mutanen ɗakin kallo. Gan ɗakin cike da 'ya'ya da jikokinta, uwa uba har da matansu. Tana ƙoƙarin yin magana, suka katse ta da tafi suna faɗin, "Happy birthday to you, happy birthday to you." Manyan jikokinta maza ne suka ƙarasa suka riƙo hannun Hajiya Iya. Hawaye na gangaro mata na farin ciki. Alhaji Habibu ne yanko kek ɗin da ke falon da hannunsa, ya ce wa Hajiya Iya, "Hajiya Iya ta, buɗe bakinki. Ina miki murna da zagayowar shekara. Allah ya ƙara girma Hajiya Iya da jinkiri mai amfani." Ba musu Hajiya Iya ta buɗe baki. Alhaji Habibu ya sa mata kek. Lokaci da suka ɗau ihu ana tafi. Haka ne sa Hajiya Iya jin wani hawaye na ƙara kwarinyo mata. Gam ta riƙe hannun Habibu kamar wani zai ƙwace mata shi. "Habibu, kai ma Allah ya ja da kwananka cikin iyalanka kamar yadda ne tsawon rai." Gaba ɗaya ɗakin suka amsa da amin. Ilabci ta kalli Hajiya Iya ta ce, "Hajiya Iya, wai ko kin san mu nawa ne gaba ɗaya 'ya'ya da jikokin Daddy?" Ɗan jim Hajiya Iya ta kafin ta ce, "Ai ina jin za ku yi 40 ko?" Dariya suka sa gaba ɗaya sannan Ilab ta ce, "Haba Hajiya Iya, ya za ki dinga rage mu? Gaba ɗaya 'ya'ya da jikoki fa mu 52 ne." Murmushin jin daɗi tai, ta kalle su ta ce, "Allah ya albarkace ku, ya raya ku, ya shirya mun ku bisa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama." Gaba ɗaya suka amsa da amin Hajiya Iya. Tammat bihamdillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi na Cakwakiya. Don masu sauraro, da aka muka sauke wani littafi namu mai suna Cakwakiya, wanda aka zuba drama kala uku a cikinsa. Za mu so mu ji wani ɓangare ne ya baku da. Shin ɓangaren Khalid mai amarya kaza ne? Ko kuwa ɓangaren gundundun uwar Badar ne? Ko kuma Hajiya Iya da ɗan tsoho mai buhu ne? Za mu so jin ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Ku tara da ni a zuwan shiri na gaba domin jin mu ɗauki da wani sabon labari da muke fatan shi ma Zai faɗakar ya nishaɗantar. Ta kwaru kullum Fatima Umar Kas, wadda aka fi sani da Hilfat, nake cewa ku tara da ni a zuwan shiri na gaba. Na baku lafiya. Bisalam.